Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yada zango a ƙasar Jordan a yau Lahadi, inda ya gana da Sarki Abdullah na biyu da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Ayman Safadi. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce dakarun tsaron Rasha na musamman da ake kira Rosgvardia suna neman hanyoyin da za su ƙara ƙarfin rundunar saboda rikicin cikin gida da ke faruwa tsakanin jami'an tsaron ƙasar. Masu haƙar ma'adinai a jihar North Dakota da ke nan Amurka sun tsinci wani makeken hauren giwa da aka yi kiyasin shekarunsa za su haura 10,000.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar sun yi kira da a gudanar da bincike kan harin da sojojin ƙasar suka kai da ya ritsa da fararen hula.
Yasa haka ɗin ta faru, in kuma kuskure ne wajen aiki, to sai a nemi a san su wane ne wannan kuskuren ya shafa, ina nihin kamar wanda suka bata rayuwarsu.
Sannan za ku ji wasu ƙungiyoyin mata a Najeriya na kira da hukunta duk wanda ke da hannu na batun cire kuɗi daga asusun ma'aikatar agaji da walwalar jama'a ta ƙasar.
Gwamnatin nan na Bola Ahmed Tinubu, in dai da gaske yake yi, yana so ya yaƙi cin hanci da rashawa da almundahana da meto, lokaci yayi da zai fara nuna aikinsa a yanzu.
Sannan za ku ji cewa ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya ACF ta koka kan yadda ba a zartar da hukuncin da ya kamata kan mutanen da ake zargi da satar yara a yankin. Daga nan za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yada zango a ƙasar Jordan a yau Lahadi, inda ya gana da Sarki Abdallah na biyu da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Ayman Safadi. Blinken ya kuma kai ziyara rumbun adana abinci na hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ake loda wa dogayen motoci kayan agajin da ake kaiwa yankin Gaza. Jordan ita ce ƙasa ta baya-bayan nan da Blinken ya kai ziyara wacce ita ma yaƙin Isra'ila da Hamas ya shafa. Blinken na ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya ne a wani yunkuri da Amurka ke yi na ganin yaƙin na Isra'ila da Hamas bai yadu a yankin ba.
It is in no one's interest, not Israel's, not the region's.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ne yake cewa babu wanda zai amfana, ko Isra'ila ko yankin ko duniya baki ɗaya, a wannan fada idan har ya yadu ya wuce yankin Gaza. Ƙasar ta Jordan da sauran ƙasashen Larabawa sun yi ta kira da a yi gaggawar dakatar da buɗe wuta tun bayan da wannan rikici barke a watan Oktoban bara, amma Isra'ila ta ƙi amincewa. A yau Lahadi ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce dakarun tsaron Rasha na musamman da ake kira Rosgvardia suna neman hanyoyin da za su ƙara ƙarfin rundunar saboda rikicin cikin gida da ke faruwa a tsakanin jami'an tsaron ƙasar sanadiyar yaƙin da Rashar ke yi da Ukraine. Rahoton da ma'aikatar ta Birtaniya take fitarwa a kullum ya nuna cewa a watan Oktoba sojojin kamfanin Wagner suka koma ƙarƙashin rundunar ta Rosgvardia, sai a wannan watan 'yan awaren yankin Donetsk da ake kira Vostok su ma suka koma ƙarƙashin rundunar. Hukumomi a Moscow na ta ƙoƙarin ganin sun rusa rundunar nan ta Kaskad da ta ƙware wajen sarrafa jirgi mara matuki, su kuma mika wani sashinta ga Rosgvardia, a cewar ma'aikatar ta Birtaniya. A ranar Asabar wani mummunan hari da sojojin Rasha suka kai ya fada a kan birnin Pokrovsk da ke gabashin Ukraine, kamar yadda gwamnan yankin ya wallafa a shafin Telegram. 'Yan Bangladesh sun kada kuri'a a zaɓen 'yan majalisu da rikici ya dabaibaye, yayin da ɓangaren 'yan adawa suka kaurace wa zaɓen, lamarin da ya ba Prime Minister Sheikh Hasina da gamayyata ta Awami damar samun wa'adi na huɗu a jere. Duk da kwanaki da aka kwashe ana rikici da kai hare-hare, zaɓen na ranar Lahadi ya wakana lami lafiya. Sa'a guda kafin a rufe rumfunan zaɓe, hukumar zaɓen ƙasar ta ce kashi 27.15 cikin 100 ne na masu kada kuri'a suka fita rumfunan na zaɓe. A ranar Juma'a an kai hare-hare, ciki har da wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu a wani jirgin ƙasa, lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar gabanin zaɓen da jam'iyyar adawa ta Bangladesh Nationalist Party ta BNP da ƙawayenta suka ƙauracewa. Hukumomi dai na zargin jam'iyyar ta BNP da haifar da wannan rikita-rikita, zargin da jam'iyyar ta musanta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Mahmud zai sake dawo mana da karashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu.
Wani farmaki da jirgin saman sojan jamhuriyar Nijar ya kai a gundumar Goteyi, ɓangaren da ƙasar ke iyaka da Burkina Faso, a cikin daren Juma'a 5 ga watan Janairun 2024 wayewar garin ranar Asabar, a yunkurin murkushe wasu 'yan ta'adda, ya ritsa da wasu ƙauyawa da ba bayyana adadinsu ba. Lamarin da ya sa 'yan fafutuka suka shiga kiraye-kirayen ganin an gudanar da bincike. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani.
Gagarumin lugudan wutar da suka fuskanta daga haɗin gwiwar sojojin Nijar da Burkina Faso a kan iyakar ƙasashen biyu ne ya sa 'yan ta'adda suka shiga neman mafaka a wasu ƙauyukan da ke wannan shiya, inda a makonnin baya suka umarci ƙauyawa su fice daga matsugunansu tare da tsara jerin hare-haren da suka ƙudiri aniyar kaiwa kan jami'an tsaron da ke ƙauyukan Liberi, Bulujinga da Garbunwa, a cewar sanarwar ma'aikatar tsaron ƙasa. Wace ta kara da cewa ta hakan ne sojoji suka murkushe wani harin da aka yi yunkurin kaiwa kan dakarun tsaro da ke garin Ciyawa a wajejen ƙarfe 7 na yamma a ran 5 ga watan Janairu. Sannan a wajejen ƙarfe 8:30 na dare, sojan sama sun yi ruwan wuta kan wani ayari na biyu na 'yan bindigan da ke kan babura da motoci kan hanyar su ta kai hari wa askarawan da ke ƙauyen na Ciyawa. A cewar shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam na Réseau Espérance, a yadda abubuwan suka wakana alama ce da ke nunin sarƙaƙiyar da ke tattare da yaƙin da ake gwabzawa da 'yan ta'adda a yankin Sahel.
Wani lokacin in aka yi shela abun ba a ji ba a gani, sai a nemi a gaggauce a takaita abun. To cikin irin wannan ne nake zato yasa aka yi aikin na dare. To kamar yadda ka sani, inda aka ce za a yin halbe-halbe cikin dare, to ganin bai tabbata ba yadda ake so.
Ba a dai bayyana yawan 'yan ta'addan da suka hallaka a sakamakon wannan al'amari ba, sai dai kuma sanarwar hukumomin ta tabbatar da cewa abin ya ritsa da wasu farar hula da tuni aka kwantar a asibitin garin Gote. Jigo a gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na Emsu Sande, Falmata Taya, na cewa.
'Yan ta'addan ne da gangan suka tai suka shiga ƙauyen dan a ce an yi ɓanna, saboda a sha ma sojin Nijar kashin kaji, sai a ce a'a, sojin Nijar ai sun zo sun kashe 'yan ƙauye. Mu kuma mun yi imani da cewa da soji bai kashe mutum akan banza. Hilin dagan nan da suke dan kare 'yan ƙauyen nan ne, dan kare al'umman nan ne.
Wannan ba shine karon farko da harin soja ke shafar mutanen da ba su san hawa ba tun bayan da ƙasar ta fara fuskantar aika-aikar 'yan ta'adda yau shekaru kusan 10. Misalin wanda ya wakana a watan Oktoban 2022 a ƙauyen Tamu, wanda kuma ya jawo hukumomi suka daga wasu ƙungiyoyin fararen hula. Sabili kenan a wannan karon ma 'yan kare hakkin ɗan adam ke fatan ganin an gudanar da bincike.
Yadda za a gani mi yasa haka ɗin ta faru, in kuma kuskure ne wajen aiki, to sai a nemi a san su wane ne wannan kuskuren ya shafa. Ina nihin kamar wanda suka bata rayuwarsu ko suka raunana cikin wannan al'amarin, sai a samu a biya su diya kuma a ɗauki nauyinsu yadda ya kamata. To shine ni dai nike gani hanya wadda za ta kawo ruwan sanyi cikin wannan al'amarin.
Wata sanarwar ta daban da ministan tsaro Janar Salifu Modi ya saka wa hannu na cewa wani jirgi mai saukar angulu mallakar sojan Nijar ya faɗi a karkarar Kantchari a wajejen ƙarfe 12 da kwata na ranar Juma'a 5 ga watan Janairu, jim kaɗan bayan kammala wani aikin haɗin gwiwar sojojin Nijar da Burkina Faso. Ba sami asarar rai ba, sai dai soja guda ya jikata sanadiyar faruwar wannan al'amari. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gai da Sule, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Mahmud ya dawo mana da ƙarashin labaran duniyar.
Masu shigar da kara a Japan sun kama mutum na farko a yau Lahadi yayin da suke binciken wata badakalar karkata akalar wasu kudade da aka tara wa jam'iyyar Liberal Democratic Party mai mulki a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe. Wannan badakala ta ƙara dishar da farin jinin gwamnatin Prime Minister Fumio Kishida, wacce dama take fuskantar matsalar yankan ƙauna a tsakanin al'ummar ƙasar. Masu shigar da ƙara a gundumar Tokyo sun kama tsohon mataimakin ministan ilimi Yoshitaka Ikeda kan zargin kin ba da rahoton wasu kuɗaɗe da aka tarawa wani sashe na jam'iyyar mai mulki, a cewar kafofin yada labarai. Ana zargin su da karkata akalar sama da dala miliyan 4, yayin da shi kuma tsohon mataimakin ministan ake zargin sa da kin ba da rahoto kan wasu kuɗaɗe da yawan sai kai dala 276,000.
Masu haƙar ma'adinai a jihar North Dakota da ke nan Amurka sun tsinci wani makeken hauren giwa a wata mahaƙa. Wani mutum da ke amfani da cebur ne ya fara hango alamun ƙasusuwa yayin da yake kwasar ƙasa yana zubawa a cikin wata babbar mota. Hakan ya sa aka mai da hankali wajen haƙar ƙasar, inda aka gano ƙarin ƙasusuwan giwar, wacce mai yiwa ita ce ta farko da aka haƙo a haɗe a wuri guda a jihar ta North Dakota. Kamfanin haƙar ma'adinai na North American Coal na shirin ba da kyautar hauren giwar don tallafawa harkar ilimi. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa tsawon hauren giwar ya kai taku 7, yayin da nauyinsa ya kai fan 50. An kuma yi kiyasin shekarun hauren giwar zai iya haura 10,000.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu daga Najeriya. Ƙungiyoyi masu zaman kansu na musayar yawu da ta da jijiyar wuya kan batun wasu kuɗaɗe har naira miliyan 585 da ministar ma'aikatar agaji da walwalar jama'a ta ce a aika da su wani asusu na daban ba na jihohin da abin ya shafa ba, inda suka yi kira da a hukunta duk wanda aka samu da hannu cikin lamarin domin ya zama izina ga wasu. Daga Abuja, ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Wasu ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin 'yan ƙasa irin su Huriwa a ƙarƙashin shugabancin Emmanuel Onwubiko da NAFGAD a ƙarƙashin Akingunola Omoniyi suna ta sato kasa katsi kan cewa ya kamata a sallami duk waɗanda wannan batu na cire kuɗi daga asusun ma'aikatar kula da agaji da walwalar jama'a da ministar ma'aikatar Betta Edu ta ba da umarnin a yi, sannan shugaba Tinubu ya hanzarta tuɓa matan daga mukamansu. Wannan yasa mata suka tofa albarkacin bakinsu suna cewa.
Sunana Hajiya Saratu Sa'a Musa, DG Mata Zalla ta Northwest. Game da maganganun da ake ta yi na ba mata mukamai, ana ta samun matsaloli a gwamnatance. Duk inda aka ce ɗan siyasa wanda ya san ciwon al'umma, ya san damuwar al'umma. To babban kalubalen da ake samu shine matan da ake ba mukaman ake zargin su kullum a ce mata kaza, mata sun yi kaza, mata sun yi kaza. Matan nan a tsaurara bincike, ba mu hana a yi bincike ba, amma wani abin da ake ta zargi gaskiya ba haka yake ba. Kawai dan rashin yawan mu ne shi yasa kowa ya maido hankalin shi akan mu.
Ita ma 'yar gwagwarmayar ganin an bawa mata 'yanci, Hajiya Mariya Ibrahim Baba, ta yi tsokaci cewa.
Yanzu mun wayi gari an samu matan da aka zuba a wurin, daga kan ita minista da ta sauka, wanda wancan gwamnatin da ya shuɗe ta sauka, da kuma wanda aka assasa daga baya bayan nan yanzu, su biyu, ana ta zargin su da kuɗaɗe masu yawa kan cewa sun kwasa a cikin asusun gwamnati kuma sun yi amfani da shi ba ta hanya da ya dace ba. To ni dai gaskiya fi sabilillahi, kai mutum wurin shari'a in an zarge shi ko an zarge ta da cin kuɗin gwamnati, in dai ba za a kai gaban shari'a a tabbatar, a yi bincike a tabbatar, a hukunta mutum, in ba hukunci fa shikenan haka za mu ci tafiya kara zube. Saboda haka fi sabilillahi ni ina ba gwamnati shawara, gwamnatin nan na Bola Ahmed Tinubu, in dai da gaske yake yi yana so ya yaƙi cin hanci da rashawa da almundahana da meto, lokaci yayi da zai fara nuna aikinsa a yanzu.
Wai menene shari'a ta tanadarwa wanda ya aikata irin wannan laifin? Tambayar kenan da na yi wa barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar.
Sashi na 15 sakin sashi na 5 na tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wajibci akan kowane jami'in gwamnati, tun daga shugaban ƙasa zuwa ministoci har zuwa ga masinja. Ya ɗora wajibci a kansu cewa dole ne su yaƙi cin hanci da rashawa kuma su yaƙi amfani da kujera domin gina kai. Na biyu kuma, tsarin mulkin Najeriya sashe na 21 da 23 da 24 sun ɗora wajibci na ƙoƙarin gina ɗa'a ta riƙe gaskiya da riƙon amana. Duk irin waɗannan abubuwa, idan shugaba Bola Tinubu da gaske yake yi, to ya kamata a sa rariya a tsaftace duk wani wanda yake da datti, a yi waje da shi, a nemo nagartattu, ingantattun mutane masu tsoron lahirar su fiye da kwaɗayin duniya, masu kishin ƙasa fiye da kishin kansu, a nemo irin waɗannan muzakkarin mutanen a ba su ƙasar nan.
To sai dai mai magana da yawun ofishin akanta janar na ƙasa, Bawa Mokwa, ya ce akanta bata bi umarnin biyan kuɗaɗen a wani asusu na daban ba.
Lokacin da Akanta General ta karɓi wasiƙa daga wajen minista na Humanitarian Affairs, Dr. Betta Edu, tana umarninta ta biya wannan kuɗin zuwa wayansu account, sai ta gaya mata cewa ƙa'idan wannan kuɗin ba a.